أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana yammacin yau, wato yammaci na 9 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bisa ga lissafin hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda muka saba a daidai wannan lokacin muna gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. A yau ma insha Allahu za mu ci gaba da wannan tafsirin, inda za mu tashi akan aya ta 161 a cikin Suratu Ali Imran. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora, ya mana muwafaƙa wurin fassara waɗannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Kuma muna addu'ar Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Aya ta 161, Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana labari game da abin da ake samu a yaƙi na ganima. Alaƙar wannan ayar da ayan da suka gabata game da bayanin yaƙin Uhud shine wa'annan maharba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa su a wani gu na musamman saboda su kare musulunci da musulmai ta hanyar kula da abin da ke tahowa a bayan musulman da suke yaƙi, suka kasa haƙuri a lokacin da suka ga ganima. Da aka tambaye su menene dalilin yi haka, suka ce akwai abin da ya faru a yaƙin Badar. A yaƙin Badar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duk wanda ya je ya ɗauko ganima cikin abin da aka ci galaba akan mushrikai kasonsa ne. Da haka abin da ya jawo hankalinsu ya sa da suka ga an ci galaba akan kafirai suna gudu suna barin dukiyoyinsu, masu sha'awar abun duniya sosai sai suka yi wuf, saboda kowa abin da ya ɗauka yana tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce wannan kasonsa ne ya riƙe. Wannan shine abin da ya hana su yin haƙuri. To shine Allah maɗaukakin sarki ce a sai kuna gudun kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ha'inshe ku kenan, kuna gudun kada ya zalunce ku kenan, da haka bari ki je ku samarwa kanku. To wannan maganar da suka faɗa da tunanin da suka yi akan wannan yanayin, Allah maɗaukakin sarki ya tsarkaka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi bai yin haka, Annabi ba zai zalunci wani ba. Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin ay yaghul, bai dace bai yiwa ga wani annabi ay yaghul da ya ha'inci. Al-ghulul shine ha'inci a cikin dukiyar ganima, shine asalin al-ghulul. Duk da cewa gulul yana da ma'ana mai faɗi, yana iya shiga ɓangarori daban-daban na hulɗa da mu'amala a tsakankanin mutane a zamantakewar yau da kullum. Amma asalin gulul Da ya zo a cikin Alƙur'ani ko kuma hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, ana nufin ha'inci a cikin dukiyar ganima. To shine Allah ya ce wa may yaghlul, duk wanda yayi ha'inci, wato ya ɗauki wani abu na cikin dukiyar ganima tun ba a raba ba ya ɓoye, ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin nan da ya ha'inta a ranar tashin alƙiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sa'an nan za a shikita wa kowace rai gwargwadon abin da rai ya aikata, wa hum la yuzlamun, alhalin su mutane ba za a zalunce su ba. Fadin Allah Maɗaukakin sarki wa ma kana nabiyyin ayyahul, wato bayyuwa ga wani annabi, kore ne gaba ɗaya. Wannan siffa ce wanda ba ta ɗaya daga cikin annabawan Allah bai siffantuwa da wannan siffar. Duk wanda ya siffantu da wannan siffar, to ka rantse ka ce wannan ba annabi ba ne. Inda mutanen duniya gaba ɗaya za su taru su ce wannan annabi ne, kai ka rantse ka ce wannan ba annabi ba. Daga cikin wannan siffar ita ce al-ghulul, ha'inci a cikin dukiyar ganima. Wa'in suka ce akwai dalilin saukar da wannan ayar abin da ya faru a yaƙin Badar ɗin ne. Bayan an tara dukiyar ganima, aka nemi wani abu sai aka rasa, kaman shimfiɗa haka nan, kaman sallaya. To shine wa'in suka ce watakila annabi ya ga yana buƙatar wannan sallayan ne ya ɗauke ta, ba wani abu ba ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'insu malamai suka fassara da cewa a nan ma abin da Allah yake nufi wa ma kan nabiyyin ayyaghul, wato annabi ba zai yi ha'in shi ya ɓoye wani abu na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da shi ya zo ya bayyana wa mutane, kaman Alƙur'ani mai girma, sabida suna ganin Alƙur'ani yana suka a cikin ababen bautansu. Suna son ina da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi shiru ya daina wannan karatun Alƙur'ani, ya daina bayyana wa al'umma abin da Allah ya wahayi zuwa gare shi. To shine Allah Maɗaukakin sarki shi ba zai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam yi gulul ba. Wato idan annabi zai bar wani abun da Allah Maɗaukakin sarki ya masa wahayi saboda buƙatar waɗansu mutane, saboda neman zaman lafiya da su, ko saboda tsoro, ko kuma don so, to ya zama ya yi ha'in shi kenan. Ina fata an gane. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce ya kai wannan manzon, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar abin da aka saukar maka daga Ubangijinka, wa in lam taf'al, idan baka yaka ba, ka bar harafi ɗaya ko kalima ɗaya na daga abin da Allah ya maka wahayi baka bayyana ba, fama ballaghta risalata, to za a lissafa ka cikin waɗanda ba su isar da manzancin da Allah ya auko su isar ba kawai. Inda zai bar kalima ɗaya ɓoye ta ba zai bai fitar da ita ba, Allah zai lissafa shi a cikin jerin bai isar da saƙon Allah ba kawai. Wallahu ya'simuka minan nas, kada ka ji tsoron kowa, Allah zai baka kariya daga mutane waɗanda suke ƙoƙarin su cutar da kai. Da haka tsoron wani kada ya hana ka isar da abin da Allah ya aiko ka da shi. To dukkan idan ka tattara waɗannan wato asbab, kowanne yana ya kai dalilin da yasa zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, ko ba haka ba? To da haka wa'annan siffofi ne waɗanda Allah ya ce ɗaya daga cikin annabinsa ba zai siffantu da wani siffa daga cikin waɗannan siffofin ba, kaman ƙarya, kaman ha'inci, kaman sata, kaman zalunci. Duk annabawan Allah tsarkakakku ne daga ire-iren waɗannan laifuka. An gane ko? Dukka ba'irai Allah ya riga da ya tsare annabawansa daga iri aikata su. To duk wanda yake buƙatar ya bi tafarkin annabawa, sa'an nan kuma ya kai ga inda annabawa suka kai wurin nasara ta duniya da ta lahira, to wajibi ne ya bi wannan tafarki. Ba wai annabawa su kaɗai aka ce su bi wannan hanyar ba, a'a, su annabawa su zame abin koyi a gare mu, wato su zo su karantar da mu, su koya mana kyawawan halaye, Da ɗabi'u da siffofi waɗanda suke abun godiya ga dukkan wani ɗan adam. An gane ko? To, wannan ke nuna cewa shi gulul yana da babi mai faɗi, yana iya shiga ɓangaren masu nasiha, yana iya shiga ɓangaren masu kasuwanci, yana iya shiga ɓangaren ma'aikatan gwamnati, yana iya shiga ɓangaren manoma ko makiyaya ko ta wace fuska. Wato kenan duk rayuwarmu akwai inda ake iya samun gulul, akwai kuma inda ake samun wato mutanen kirki. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Shi dai annabi Allah ya wanke shi daga dukkan zargin mai zargi, ko ba haka ba? To amma wanda ya wannan gulul ɗin fa, Allah Maɗaukakin sarki shi ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah, zai zo da abin da wato ya sata ko yayi ha'incin sa ranar tashi alƙiyama. Ranar tashi alƙiyama ana hisabi, shi wanda ya saci kayan ganima za a siffanta masa wannan kayan ganima a can cikin wutan jahannama, a nuna masa ga abin da ya sata ɗin nan a duniya yana shan ƙarƙashin wutan jahannama, ka je ka ɗauko ka kawo. Zai nutse a cikin wutan jahannama yana tafiya, yana tafiya, yana ganin wannan abun, sai ya je can ƙarƙashin wuta ya je ya ɗauko wannan abun, ya hauro, ya hauro, sai ya zo bakin gaɓar wuta kuma sai abun ya sake sulluɓewa kuma ya faɗo can ƙarƙashin wuta. Hakanan zai rinƙa gangarowa yana ɗaukowa yana haurowa har zuwa ma sha Allahu. Sa'an nan idan aka gama hisabin mutane, sa'an nan shi sai a masa hisabinsa. Wannan abin da aka ce za a ma wanda ya iri wannan ha'incin kenan. To ku duba ku ga wannan gulul fa kenan. Mutumin da ya je yaƙi aka samo ganima, aka zo kafin a raba yana da kaso a ciki amma sai ya ɗauko. Wannan hisabin da za a masa kenan. To ina ga mutumin da ya zo ya tarar da dukiyar mutane, nan ma ya saci wannan dukiyar, ya sakamakonsa zai kasance? Wancan yana da kaso a ciki aka masa wannan hisabin. To wanda bai da kaso a cikin dukiya fa, ya zo kawai ya tarar da dukiyar mutane ya sata yi gaba, to hatsarinsa ya fi muni. Shi yasa a yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani bawa, sunan wannan bawan Mid'am. Wannan bawan bayan an gama yaƙi yana shan yana gyaran abun hawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a san ko daga ina ba sai kibiya ta zo ta harbe shi, a nan take ya faɗi ya mutu. Sahabbai suna cewa wannan sahabin ai madalla, hani Allahu, wato madalla ya ji daɗi shi kan ɗan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ina akwai abin da ya sata wanda wannan abin da ya sata ɗin nan yana nan yana zame masa wuta a cikin ƙabarinsa, yana zame masa wuta ranar tashin alƙiyama. Don haka bai samu wannan aljannan da ake tunanin ya samu kai tsaye ba, bai same ta ba, saboda me? Ya sashi wani abu. Da wani sahabi ya ji haka, a sai dama ya ɗan shi ma ya ɗan finciko wani abu, igiyan takalmi ya zo da shi, shirakun na'ali, igiyar takalmi shi ma ya finciko ya kawo, ya ce ya dawo da abin da ya ɗauka dama ba a sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi je kada shi ya zame maka wuta ranar tashi alƙiyama. An gane ko? Saboda me? An riga da an gama rabiya, sa'an nan ya zo ya kawo wannan abu. Haka nan wani sahabi shi ma ya taɓa rasuwa, aka zata ɗan aljanna ne, aka kawo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallashe shi, Annabi ya ƙi sallantarsa. Ya ce akwai mayafin da ya taɓa sata a wani yaƙi, wannan mayafin ya zame masa Azabar da ba zai rabu da ita ba, da haka Annabi ba zai sallashe shi ba. Ku duba ku ga duk tausayin Annabi da yadda yake wato tausayawa al'ummarsa, yadda yake son su samu rahamar Allah, amma duk da haka Annabi ya ƙi sallantar wannan sahabin. An gane ko? Annabi ya ƙi sallantar wannan sahabin. Akwai wani sahabi kuma, shi kuma wato Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka je yaƙi, aka ci nasara a wannan yaƙin, aka tara ganima, yakan sa Bilal ya zagaye rimfunan mayaƙa gaba ɗaya ya kira su, ku zo a lokaci kaza, misali a ce bayan la'asar yau Annabi zai raba muku ganimar abin da kuka samu. Idan ya kira na farko, bayan ɗan mintuna ya sake zagayawa kuma kira na biyu, bayan ɗan mintuna ya sake zagayawa kira na uku. Idan ma akwai wanda ya fita ko ya je wani gu bai samu jin kiran farko ba, zai ji kira na biyu. Idan bai ji kira na biyu ba, zai ji na uku. A tabbatar kowa da kowa ya ji wannan kirar. Aka zo aka taru, aka raba ganima. Bayan can lokaci sai wani jika cikin sahabbai shi ma sai ya sake tahowa da wani abu, ya ce ya manzan Allah, wannan yana daga cikin abin da aka samu cikin ganima. Annabi ya ce a'a, baka ji kiran da Bilal yayi ba so ɗaya, so biyu, har so uku nan ba? Ya ce na ji. To me yasa baka kawo shi tun lokacin ba? Ya ba da uzurinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan karɓi wannan uzurin naka ba, je ka da wannan abun ya zame maka wuta ranar tashi alƙiyama. Ya kawo abu bayan lokacinsa ya wuce, ya Annabi zai raba wannan abu, wa za a ba? Amma idan ga ganima, lokacin da za a raba, Annabi ya san yadda zai raba wannan abu. To shi yasa ake buƙatar a yi hattara game da dukiyar al'umma, dukiyar mutane, abinda ba naka ba, ko da kana da kaso a ciki, ka yi hattara ka kiyaye abinda ba naka ba. Wannan fa karantarwar addinin Musulunci kenan. Wanda yake musulmi mai tsoron Allah, idan ya ji wannan karantarwan, kunga dole imani ya raɗa a cikin zuciyarsa. A lokacin da zai yi wani abu, zai tuna da maganan abin da ya faru da wa'annan sahabban. Don haka ba zai yi barna ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To da haka, sabida tsawatarwa akan wannan matsalar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ma ka san wani ya saci kayan ganima, sa'an nan kuwa ka ɓoye shi, baka gaya wa wato musulmai ba, ka taya shi ɓoye wannan kayan ganima, Annabi ce zunubin ku daidai yake a wurin Allah, ka ɓoye wanda ya saci kayan ganima. To da haka, duba da waɗannan hadisan da suka tsananta magana akan azaban da za a ma wanda ya saci kayan ganima, ko kuma wanda yake sane da wanda ya saci kayan ganima sa'an nan kuma ya ɓoye shi, ya rufa masa asiri. To shi yasa malamai suka tabbatar cewa wato satan kayan ganima yana daga cikin manya-manyan laifuka. Wanda aka kama shi da irin wannan laifin, wajibi ne a ladabtar da shi, sa'an nan a ƙwace wannan kayan ganiman da ya sata, a maida ta cikin baitul mali. Idan Allah ya sa an gano kafin a raba, a maida shi ki. Idan ko bayan an raba ne aka gano, to lallai ne a kwashe wannan dukiyar a maida ta wurin baitul mali. To shi yasa aka ce al-ghulul yana da faɗi. Yanzu alal misali, dukiyar gwamnati, dukiyar gwamnati kaman a ce ma'aikata, shin gulul yana shiga iri cikin wannan dukiyan idan mutum ya je ya ɗau dukiyar gwamnati, ko gulul ba zai shiga ba? Tambaya ake, a bada amsa mana bisa ga yadda muka fahimci menene gulul. A zamanin Annabi, abinda aka je aka tattaro na ganima, wani ya zo ya ɗau wani abu daga ciki, Ana kiransa gulul. To yanzu dukiyar gwamnati da aka tara aka ba mutum amana, sai ya zo ya ɗauke wani abu a ciki wanda ba haƙƙinsa ba, za a kira shi gulul ko ba za a kira gulul ba? Zai shiga cikin babi na gulul ko? To idan zai shiga babi na gulul, ya kamata mutum ya ɗau dukiyar gwamnati ko da ƙwandala ko bai kamata ba? Bai kamata ba. To idan bai kamata ba, mutumin da ya ɗau dukiyar gwamnati aka fahimci cewa ya yi gulul, menene hukuncinsa? Akan yi hukunce-hukunce ne saboda manufofi guda biyu. Duk wani hukuncin da kaga a shari'ar addinin Musulunci yana tafiya da manufofi guda biyu. Manufa ta farko, saboda hana wannan ɓarnar maimaituwa. Haka ne ko ba haka ba? Manufa ta biyu ita ce sabida wannan mutumin da ya laifi a hukunta shi tun a nan duniya, ba sai an je kiyama ba. Da zaran an yanke masa hukuncin laifin da ya aikata a nan duniya bisa ga yadda addinin Musulunci ya shar'anta, to wannan mutumin ba za a sake tambayarsa wannan matsalar a cikin kabari ko ran tashi alkiyama ba. Maganar ta shuɗe kenan. Ina fata an gane. Yanzu ɓarawo da ya yi sata, aka kama shi, aka kawo shi gaban alƙali, ya ce hukuncinsa a yanke mar hannu, aka yanke mar hannu. Wannan maganar an shafe ta a cikin littafinsa gaba ɗaya, an shirye ta. An gane ko? Idan ya mutu, in ba babu wani laifin da ya aikata sai wannan, in ya mutu kai tsaye sai aljanna. Amma idan ba a mar wannan hukuncin ba, to lalle za a masa wannan hukuncin a gaban Allah ranar tashar kiyama. To shi yasa wa'annan hukunce-hukunce na shari'ar addinin Musulunci suke tafiya da manufofi guda biyu. Abinda nake so mu gane a nan, idan aka ce za a masa hukunci, da wani hukunci za a masa? Idan aka masa hukunci da kundin tsarin mulki, an wahal da shi a duniya ko bai kuɓuta a wurin Allah ranar gobe kiyama ba. To akwai fa'ida kenan? Ƙarshen fa'idan da za a iya samu in dai da kundin tsarin mulki ne, dokar ƙasa da ƙasa, wataƙila a samun fa'idar kada wannan laifin ya sake maimaituwa. Wataƙila kenan. Sai dai a tashi da fa'ida guda ɗaya tal. Idan aka kama shi, misali aka ɗaure shi ko aka masa wani hukunci mai tsanani, wannan wahalar da ya sha gaba ɗayanta ba za ta magance masa wahalar wannan gulul ɗin da yi ba a ranar gobe kiyama. To idan ko za a masa hukunci da Alƙur'ani mai girma, shari'ar addinin Musulunci kenan, shin ko da ba musulmi ba za a masa wannan hukunci da shari'ar addinin Musulunci? Ko kuma za a ƙyale musulmi a masa shari'a da addinin Musulunci, shi wanda ba musulmi ba kuma a ƙyale shi a masa shari'a da abin da dokar ƙasa da ƙasa ta tanada? To shi yasa dalilin haka yasa ake ganin cewa a tsarin da ake tafiya a yanzu ba yadda za a yi a samu a tafiyar da dokar addinin Musulunci, saboda ƙasa ce wanda take tafiya gaba gaɗi ake cewa ko ba ta da alƙibla. An haɗa wato ɓangarori daban-daban na mutane, aka ce su ne shugabanni, su za su tsara doka. Wa'yansu sun yadda da addinin Musulunci, wa'yansu ba su yadda da addinin Musulunci ba. To kaga idan kai ka zo kana mai tsoron Allah, a matsayinka kana tsoron gulul, ko ka zo kuka zauna a ma'aikata guda, wancan kuwa bai yadda ma da maganar lahirar ba gaba ɗaya, bari ya ji tsoron gulul. Sa'an nan aka yi rashin sa'a kamar yadda muke a ciki yanzu, idan aka kama ka ba za a maka shari'a ta addinin Musulunci ba, za a maka shari'a ce yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Wa'annan masu shari'an su ma, kamar yadda muka yi magana, haɗin gambiza ne. Wani lokacin za ka tarar da musulmai ne, wani lokacin kuma ba musulmai ba ne, wani lokacin kuma a haɗe suke. To ya za a yi wannan hukuncin ya zamana An yi shi yadda ake buƙata, ba zai yiwu ba. Sai aka koma dukkan waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya za a yi gulul. Idan baka yi ba, kai kana tsoron Allah, wancan zai yi. Idan wancan ya yi, tun kana tsoron Allah, da ya ƙarshe kai ma tsoron Allah zai zo ya janye a cikin zuciyarka. Daga nan kuma sai a rinka faɗa ma da duk wanda ya ce ba za a yi wannan gulul ɗin ba, da su ake faɗa. To wannan ke nuna mana a sai akwai buƙatar idan muna son a samu kiyaye dokokin Allah, a kare wa mutane haƙoƙinsa, to wajibi ne a samar da ƙasashe waɗanda suke ana hukunci da tsari na addinin Musulunci. Amma ba zai taɓa yiwuwa a yanzu nan yadda ake tafiya a iya cimma wannan nasarar ba. Shi tsari na addinin Musulunci bai karɓan cin hanci da rashawa, bai karɓan shaida ta ƙarya, bai karɓan dukkan wani abu. Abin da gaskiya ta nuna da shi za a yi aiki. Ina ba ta an gane. To shi yasa abun ya rikice mana yanzu, wai wani ɓangare ya kamata mu kasance? Ɓangaren masu almundahana da dukiyar gwamnati, ko kuma a'a, ɓangaren waɗanda ba su almundahana, su zauna kawai hannunsu a ɗaure saboda addinin Musulunci ya hana su yin gulul? Wa'ancan kuma sun ce addinin su bai hana su ba, da haka idan suka ga idon gwamnati na kallon su, wanda idon gwamnati ma wanda yake an yarda da shi ba zai yi ha'inci ba, to a wannan lokacin ba za su taɓa ba. Amma da zaran sun ga wannan idon ya fake kuma za su taɓa. To da Allah ku gaya mana, wa'annan abubuwa yadda suka game duniya, in ba tsoron Allah ba, wa ya isa ya kiyaye su gaba ɗaya? Wane ne? Wani alƙalin ne ko wani jami'in tsaro ne ya isa ya kama dukkan wani laifin da ka aikata? Yawan ma'aikatu, wa ya isa ya rinka bibiyan su gaba ɗaya? Idan ka ce ka naɗa jami'an tsaro su rinka bibiya ko kuma wata ma'aikata, to su ma wannan ma'aikatar fa suna buƙatar wanda za a naɗa ya je rinka bibiyan su su ma. A'a, to ina abun zai kai? Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala, bayan an kafa wa'annan dokokin, ake ta tsawatar mana, ana tunatar da mu game da Allah, game da ranar tashar kiyama, game da hisabi, game da kabari, game da kaza da kaza da kaza, saboda da yawa daga cikin mu wannan abun ya taimaka mana ya zamana ba sai an sa ido a kanku ba. Da zaran ya zamana kuna da tsoron Allah da ba sai an sa ido a kanku ba, shikenan kun kuɓuta daga dukkan wata fitina, daga dukkan wata barna. Allah Subhanahu wata'ala ya samu gane. To wannan shine irin tsari na karantarwar addinin Musulunci. Babban abin da ayar take karantar da mu, mu guji dukkan abin da yake ba mallakar mu ba. Mu kwana da sanin cewa kuma duk abin da ka taɓa wanda ba mallakar ka ba, to za a tambaye ka shi a ranar tashar kiyama, kuma sai ka biya wannan abu. Shi yasa Allah ya ce summa tuwaffa kullu nafsin, sa'an nan za a cikitawa kowace rai. A nan idan ana maganan gulul, to kada ka zata gulul ɗin kaɗai za a yi hisabi ba. Allah ce kullu nafsin ma kasabat, dukkan wata rai abin da ta aikata sai an zo da shi, kama daga gulul, daga sata, daga ƙarya, daga gulma, duk wani nau'i na abu, abin da kama wani mara kyawu, sai an zo da shi, an zo da kai, sa'an nan kuwa an hukunta ka. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sa'an nan su ɗin ko ba za a zalunce su ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawm. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tsaya tsakaninmu. Fa zakkara al-ghulul, fa zakara al-ghulul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci maganar wato gulul, ha'inci. Fa azzamahu, Annabi ya girmama wannan al'amari. Wa azzama amrahu, ya girmama lamarin wato ha'inci. Thumma qala, sa'annan sai Annabi ya ce to la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rugha'un. Kada na haɗu da ɗayanku wanda zai zo ranar tashi alƙiyama yana ɗauke da raƙumi a saman wuyansa. Lahu rugha'un, Wannan raƙumin yana kuka. Ya ƙulu, wannan mutumin yana cewa, ya Rasulallahi aghithni, manzan Allah ka taimaka min, manzan Allah ka taimaka min, manzan Allah ka taimaka min. Faƙul, ne kuma sai na ce, la amliku laka shay'an, ba zan iya magance maka kome ba. Qad ablagtuka, ai na isar maka da saƙon Allah. Dama tun a duniya an gaya maka abu kaza haramun ne, sata haramun ne, ka je ka yi sata, yau ka zo da kayan satar ka akan wuyanka, ka ce na taimaka maka akan mene? Yau ba ranar taimako ba. Annabi ya riga da ya gama taimakonsa tun a nan duniya. Ya tsaya ya yi haƙuri, ya yi faɗakarwa, ya yi wa'azi, ya karantar dare da rana, sanda kowa gaskiya ta isa a kowane lungu da saƙo. Ya bar a bayan sahabbai waɗanda suke na ƙwarai, waɗanda suka tsaya da yaɗa addinin musulunci da dukiyansu da lafiyansu da lokutansu, sanda suka tabbatar addinin musulunci ya kai kowane lungu da saƙo na duniya. To sa'an nan kuwa mutum ya je da laifuka a gaban Allah ranar tashi alƙiyama ya ce annabi ya taimaka masa akan mene? Annabi ya sake cewa, la ulfiyanna ahad yaji'u yawmal qiyamati ala raqabati farasun lahu hamhamatun. Kada na haɗu da ɗayanku ya zo ranar tashi alƙiyama yana ɗauke da doki a saman wuyansa, wannan doki yana kukan dawakai. Fa yaqulu, wannan mutum ya ce, ya Rasulullahi aghithni, ya manzan Allah ka taimaka min. Fa aqulu la amliku laka shay'an qad ablaghtuka. Nan ma sai na she masa ba zan iya taimaka maka da komai ba, na isar maka da saƙon Allah tun a duniya. La ulfiyanna ahadukum, kada na gamu da ɗayanku, yaji'u yawmal qiyamati, ya zo ranar tashi alƙiyama, ala raqabatihi shatun laha thugha'un, yana ɗauke da tinkiya ko akuya a saman wuyansa, wannan tinkiyar tana kuka ko wannan akuyar. Ya ƙulu ya Rasulallahi aghithni, ya manzan Allah ka cece ni. Fa aqulu la amliku laka shay'an qad ablagtuka. Nan ma sai na ce masa ba zan iya taimaka maka da komai ba, na irga da na isar maka da saƙon Allah. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabati nafsun laha siyahun. Kada na haɗu da ɗayan ku wanda zai zo ranar tashi alƙiyama yana ɗauke da wani abu mai rai ko kaza ce. Ba an yi maganan raƙumi, an yi maganan doki, an yi maganan tinkiya ko akuya ko haka nan sa. To kada ka zata nan ne kaɗai, ko da kaza ce ko tolo-tolo, ba duk akwai barayin kaji ba, akwai masu satan tolo-tolo ba. To dukkan waɗannan abubuwa, duk wani abu mai rai, annabi ya ce kada ya zo da shi yana ɗauke da shi, wannan abun yana kuka, ya ce ya manzan Allah taimaka min, ni kuma zan ce ba zan iya taimaka maka ba, na riga da na isar maka da sako. To kenan abin da hakan ke nufi, dukkan wani abin da ɗan adam ya sata zai zo da shi ranar tashi alƙiyama yana ɗauke da wannan abu. To al'amarin dai waɗansu kam satan nasu Allah kaɗai ya san iya abin da za su zo da shi ranar tashi alƙiyama, saboda sun yi abubuwa masu ɗumbin yawa. Wani shi guda ɗaya ya sashi garken shanu, da Allah ya zai yi da wannan abu ranar tashi alƙiyama? Sa guda ɗaya kaɗai ai ta ishe shi wahala ranar tashi alƙiyama, bare garke. Ya sashi garken nan ya je ya halakar da wannan garken gaba ɗaya. Wani garke na raƙuma ya sata. To yanzu an koma ma ba dabbobi ake sata ba, mutanen ma satan su ake yi. Mutanen ma da Allah, wato wannan abun da bai faru ma zamanin annabi ba. To da abun ya faru a zamanin annabi, Allah kaɗai ya sauta kila menene wani hisabi za a ma wanda ya sashi ɗan adam. Don haka ‘yan uwa, mu kiyaye abin da ba namu ba, mu yi hattara. Wallahi akwai abin da yake jira mu, muna da tafiya mai nisa a gabanmu. Ka ɗau dai abin da za ka iya yin guzuri da shi ka yi tafiya. Idan ka ɗau abin da ya fi ƙarfinka to za ka wahala. To sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki cewa Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ba za a zalunci kowa ba. Wanda ya sashi abu guda ba za a ce masa ya saci kaya biyu ba. Guda ɗayan nan da shi za a masa hisabi, kowa gwargwadon abin da ya sata shi za a masa hisabi. Allah maɗaukakin sarki ya samu gade. Na'am.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Hum darajatun.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Allah maɗaukakin sarki ce to, afamanitta ba'a Ridwan Allah, shin ku bani amsa, yanzu wanda ya bi yardan Allah, kaman ba a bi sakhatin min Allah, zai zama daidai da wanda ya zo da fushin Allah Maɗaukakin sarki? Wa ma'awahu jahannam, makomarsa ta zaman ta wutan jahannam, wa bi'sal masir, wato makoma ta yi muni. Tir da irin wannan makomar, ita ce makomar wutan jahannama. Hum darajatun, su ɗin suna darajoji daban-daban inda Allah, a wurin Allah. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah Maɗaukakin sarki basirun, mai gani ne, bima ya'malun, game da abin da suke aikatawa. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki afamanitta ba'a Ridwan Allah, wai a nan ana magana akan waɗanda suke gulul, ana magana akan waɗanda suka gudu a wurin yaƙi, an gane ko? Ana magana akan waɗanda duniya ta aure su, ana magana akan waɗanda suka shiga munafurci. Allah Maɗaukakin sarki ce afamanitta ba Ridwan Allah, yanzu shin waɗanda suka yi haƙuri, suka tsaya aka yi yaƙi, aka kashe waɗansu, aka raunata waɗansu, suna ganin ganima ana kwasan ganima, suka tsaya suka ƙi zuwa kwasan wannan ganimar har aka zo aka kashe su don bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin matsayinsu daidai yake da kaman ba a bisa khatsin min Allah, wanda ya je ya aikata abin da yake sabon Allah, ya zaɓi duniya, ya fifita duniya akan wato lahira, ya zaɓi kansa ya fifita ransa akan ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fifita son ransa akan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo a cikin kayan ganima kuma ya sashi wani abu ya ɓoye, wai wa'annan ɓangarori guda biyu matsayinsu daidai yake a wurin Allah? Sai Allah Maɗaukakin sarki ce to wanda yake ɓangare na biyu cikin wa'annan da suka bi ibin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wa'anda suka zama munafukai, da wa'anda suka fifita duniya akan lahira, da sauran kafurai da azzalumai da 'yan ta'adda gaba ɗaya, Allah ya ce wa ma'wahu jahannam, wanda ya siffantu da wa'annan siffofin makomarsa wutan jahannam. To duk ko wanda makomarsa ta zama wutan jahannama, Allah ya ce wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. Ina ba ta gane, mazauninsa ya zama mummunan guri. Wato a nan duniya babu wani gu wanda yake da mummunan mazauni in ba inda yake haramun ko najasa ba. Amma duk yadda kake ganin wuri yana da rashin kyawunsa, rashin ingancinsa, rashin ɗaukan hankalinsa, ka zauna a wannan gurin bisa ga kan bin dokokin Allah, ka tsaya akan halaliyan da Allah ya baka, ya fi maka zama lafiya sama da ka yi almundahana da dukiyoyin mutane, ka je ka samar wa kanka wani mazauni wanda yake abun ɗaukan hankali a duniya. Idan kana so ka ga mummunan mazauni, je ka cikin wutan jahannama. Nan ne Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ce wa bi'sal masir, tir da irin wannan mazaunin. Allah ya kyamaci wannan mazaunin, annabin Allah ya kyamaci wannan mazaunin, duk bayin Allah mu'minai suna kyamatar waɗannan gurare saboda muninsu. Duk abinda ka san mummuna, abun ƙazanta, abun ƙyama, abun rashin kyawun gani, abun tada hankali, idan ka je ka ga wutan jahannama ka ga makura.
Don za ka ga abin da baka yi taɓa tunanin akwai irin sama na nau'i na azaba da wahala ba. To Allah ya ce hum, dukkan su nan ɓangarori guda biyu, mutanen da ke ciki su ɗin daraja suna da darajoji inda Allah a wurin Allah daban-daban, masauƙayyansu sun bambanta. Kama daga waɗanda suka bi dokokin Allah, su ɗin ma ba daidai suke ba a cikin aljannar. Aljanna hawa-hawa take, ina ba ta gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tsakanin hawa ɗaya da ta biyun ɗinta kamar yadda wanda yake ƙasa yake hangan taurari a can sama. Shine bambancin da ke tsakanin kowace hawa guda ɗaya. Sa'an nan kuma ba wai hawa 10 ba aljanna, ba hawa 20 ba, ba hawa 50 ba. Idan kana son ka san adadin wato hawa na aljanna, to ka ƙirga ayoyin Alkur'ani. An gane ko? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, za a cewa makarancin Alkur'ani a ran tashi alƙiyama, iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna akhira manzilaka fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Ka take karanta Alkur'ani kana rerawa, kana ƙara hawa sama, kamar yadda kake rerawa a duniya. Gidanka zai kasance a ƙarshen ayan da ka karanta, nan ne gidanka zai kasance. To da haka aljanna akwai matakai daban-daban na daraja da ɗaukaka. Kowane mataki kuma arziki da ɗumbin kayan jin daɗin da ke ciki ya bambanta da wanda yake ƙasa da shi. Sa'an nan kuma ba za a kwatanta ka da wanda yake sama da kai ba, kuma ya tsere maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To wannan ɓangaren manitta ba a ridwanan la'i kenan. So kuma ɓangaren kaman ba a bi sakatin min Allah, su ma dai akwai darajatun, amma an rinjayar da darajat a nan saboda ana maganan 'yan aljanna. Wato su ma darajojin cikin wuta daban-daban. Kowane iri ɗan ta'adda, duk wani mai sabon Allah da gwargwadon matsayinsa a cikin wuta. Shi yasa ai Allah maɗaukakin sarki ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wanda yake sata so ɗaya ya sata, wanda dalilin wannan satan ya shiga wuta, ba za a kai shi azabar da wanda ya sata so biyu ba. Wanda ya sata so biyu kuma ba zai kai wanda ya sata so uku ba. Wanda ya sata so uku ba zai kai wanda ya sata so huɗu ba. Haka nan darajoji. Amma ga ƙa'ida su waɗannan cikin wutan jahannama ana kiransu addarakat, kamar yadda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su munafikai suna a mataki wanda yake can ƙasan ƙasa a cikin wuta. Su munafikai, an gane ko? Suna matsayi su ne can ƙasa ƙasa kafin a kawo kafurai a saman su. Munafiki yana ƙasa. Wato yanzu irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wutar su sana ƙasa da wutan su Abu Jahal. Saboda me? Shi munafiki wahalan da yake wahal da musulunci da musulmai yafi wahalan da kafiri yake wahal da musulunci da musulmai. Saboda dama idan wannan kafiri ne, ka san tatacin kafiri, ka san iyakan da ke tsakaninku. Amma wanda yake kawo, yake kai gulma, ya ɗauko abin da ke sirrinku ya kai musu samu yadda za su shiga laba a kanku, shine wannan munafiki. Zai zo ya zauna da ku a matsayinsa, yana ayyana kansa a matsayinsa na musulmi, ya yi sallah da ku, ya yi dukkan hulɗoɗin musulunci da ku. Wani lokacin ma har taimako zai zo ya yi ma musulunci, kuna ganin kamar taimako na Allah da annabi, a sai munafuki ne. To shi yasa idan ya zauna da ku sai ya ɗau sirrinku ya kai ma waɗanda suke abokan gaba. Duk abin da kuka shirya sai ku ga ya wargaje. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce ire-iren waɗannan wutansu a cikin wutan jahannama daban take, saboda wahal da addinin musulunci da suke yi. To shi yasa Allah ce Hum darajatun inda Allah, su kuma suna da matakansu a cikin wuta, darkun darkun summa darkun. Ƙasa a sauko wannan gida, duk wanda yake ƙasa ya fi munin azaba, haka nan wanda yake ƙasa da shi ya fi munin azaba, haka nan wanda yake ƙasa da shi ya fi munin azaba. Amma wuta wanda take ta sama, nan ne za a babbaka waɗanda suke musulmai masu laifuka. Wuta ta sama za a babbaka su saboda su ba da jimawa za a fidda su a kai su aljanna, ko ba haka ba? Don haka ba zai yiwu a tafi da su can ƙasan ƙasa ba, ai ba za a gano su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah ya ce wallahu basirun bima ya'malun. Allah Maɗaukakin sarki yana kallon abin da kowa yake aikatawa. Kada ka zata idan babu wanda ya ganka a duniya, ka zata ka sha a duniya shikenan za ka sha a lahira. Allah ya ce ba zai yiwu ba. Idan ka iya sha a duniya to ba za ka sha a lahira ba. To amma ƴan uwa, duk abin da mutum ya aikata, idan nasiha ta shiga kunnuwansa, yana da hanyar tuba. Abin da muka aikata na kurakurai, akwai hanyar samun gafaran Allah, lokaci bai ƙure mana ba. Kawai iya dabararka da wayonka, kada ka yadda ka shiga kabari baka tuba ba. Musamman idan al'amarin ya zama haƙƙi ne na ɗan adam, ba haƙƙi na Allah ba, to yana da muni. Ba yadda za a ka tsira sai ka biya wannan haƙƙi, sai ka biya wannan haƙƙi. Da haka ya fi maka sauƙi tun a nan duniya ka je ka warware wa kanka wannan matsalar. Allah dan Allah Maɗaukakin sarki yana ganin abin da kowa ke aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aikata abu mai kyau. Na'am, laqad manna Allah.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya sa ni'ima akan mu'minai. Allah ya ni'imta bayinsa mu'minai. Idh ba'atha fihim rasulan, a yayin da ya aiko wani manzo na musamman a cikin su, min anfusihim, wanda wannan manzon daga cikin kawunan wa'annan mu'minan ya fito. Yatlu alaihim ayatihi, ya zo yana karanta musu ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, yana mai tsarkaka su. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su littafin Alqur'ani mai girma, wal hikmata, da kuma kalamai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to hadisansa. Wa in kanu, lallai su wa'annan mu'minan sun kasance, min qablu, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lafi dalalin mubin, suna cikin bata wanda take bayyananna. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa mu gode irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya mana. An gane ko? Allah ya so mu, ya zaɓe mu, ya fifita mu a cikin al'ummomi gaba ɗaya. Mu da muka yi imani da Allah, muka yi imani da manzon Allah. Don ba dabarar mu ba ce, ba kuma wayonmu ba ne, ba kuma gado muka yi ba, ba kuma saya muka yi da kuɗi ba, ba kuma mulkinmu ba ne ya bamu. Zaɓi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ce wannan ni'imar ta taƙaita akan bayin Allah mu'minai, su kaɗai za su amfana da wannan ni'ima ta zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kafiri fa, zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama masa azaba, saboda idan ya je ranar gobe kiyama bai da hujja a gaban Allah ya ce bai san Allah yana so a yi masa sallah ba, bai san Allah yana so a yi azumi ba, bai san Allah yana so a fitar da zakka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya zo ya yi bayani. Amma da Annabi bai zo ba, to da wa'annan kafiran suna da hujja idan suka je gaban Allah ranar tashi alkiyama, sai shi ya Ubangiji, ai mu ba mu san cewa kana buƙatar a maka kaza da kaza da kaza da kaza ba. Alƙawarin da muka ɗauka Tun kafin mu zo duniya, da muka zo duniya mun manta. An taqula yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. An gane ko? To da haka Allah madaukakin sarki ya aiko manzo, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Yana daga cikin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya ma mu'minai, ya aiko manzon a cikin su, kuma manzon ya zama min anfusihim, daga jinsin su. Ina fata an gane abinda hakan ke nufi. Allah da ya tashi aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai aiko manzonsa, bai aiko mala'ika ba, bai aiko aljani ba, bai aiko dutse ba, bai aiko wata dabba daga cikin dabbobi ta zo ba. Saboda me? A ƙara fahimtar abin da ɗan adam ke iya yi da abin da ɗan adam bai iya yi. Idan aka ga mu'jiza ta fito a hannun annabi daga cikin annabawan Allah, a fahimci cewa eh, wannan mu'jiza ce, ɗan adam bai isa yi abu kaza ba. Ina fata an gane. Alal misali, Qur'ani mai girma, so Larabawan da kansu, mushrikai da suka zauna suka ce eh, masu adalci a cikin suka ce lalle sun tabbatar wannan Alƙur'anin da annabi ke karantawa ba maganar ɗan adam ba. Ɗan adam bai isa ya haɗa waɗannan kalmomin su fito da wannan siffa ta mai kyawu da balaga da fasaha da kome da kome, babu kuskure, ba ta inda zaka kamo Alƙur'ani da kuskure. Amma ga waɗannan Larabawan da suka iya Larabci, suka san waɗannan siffofi na Larabci fa, su kaɗai suke iya gane wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To da haka, amma inda Allah ya aiko mala'ika fa, sai ya zo da wani abu, ana iya cewa eh, ai mala'iku dama suna iya zuwa da kome da kome. Da mala'ika ya zo ya karanta Alkur'ani, ana iya cewa ah, to mala'ika ɗan adam ne, dan ya zo da magana kamar Alkur'ani ba abun mamaki ba ne. Da aljani Allah ya aiko, tunda muna ganin aljani suna da wa'ansu abubuwa na al'ajabi wanda ɗan adam bai da su, ba za mu yi mamaki ba. Ina ba ta gane. Dan aljani ya kamo wata ta faɗi a ƙasa, kamar yadda ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a yi mamaki ba shi a aljani su waɗanda suke hawa sama su je har sama ta ɗaya, Allah ya ba su wannan damar, menene ba za su iya ba? Sun je sama ta ɗaya, ai suna iya kamo wata, ko ba haka ba? To amma shi annabi ɗan adam ne, an san abin da mutane suke iya yi. Babu wani ɗan adam da ya taɓa hawa ya je ya taɓa sama ta ɗaya. Rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati, yazo yana karanta musu ayoyin Allah, Alqur'ani kenan. Wa yuzakkihim, yana tsarkaka su abinda da ake aikatawa na ƙazanta da najasa da sabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo ya tsarkaka mu, yace kada a shi abinda yake mushe, kada a sha jini, kada a yi kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Ya zama na mutane suka koma suka zamanto mutane ƙwararru, mutane tabbatattun mutane. Abu kaza yana ɓata ƙwaƙwalwar ɗan adam, kada ku sha, ku zauna mutane masu hankali. Duk aka guji waɗannan al'amura kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa in kanu min qabla fi dalalin mubin, da kuna cikin wato bata mabayyana. Larabawa kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, giya ita ce abun karyawarsu. Suna shaye-shayen giya sama da yadda kake tunani. Duk wata barna, abun ƙasanta da makamantansu duk suna aikatawa. Ko mu ce mutanen duniya ma gaba ɗaya, saboda idan Larabawa suna nasu, mu ma ai muna namu a nan ƙasashen, wataƙila namu na baƙaƙe ma ya ninninka nasu, ko ba haka ba? Yanzu irin giyan nan da ake samowa ta wato ba ta Turawa ba, wanda take, me ake kiranta ne? Ga sunan yawwa, ga sunan dai waɗansu a bishiyoyi ake hicire su, illa suke da shi, bugarwa kuma ya fi giyan Turawa. Duk zamanin jahiliya da yanzu, da ba don albarkacin Allah ya aiko mana annabi, da muna nan muna ta fama da waɗannan abubuwa. Naman kare ba a bari ba, naman alade ba a bari ba, ka gane? Duk waɗannan abubuwa Allah maɗaukakin sarki ce annabi ya zo ya tsarkaka mu, ya tsaftace mu daga waɗannan abubuwa. Mun koma mun zama mutane na ƙwarai, alhamdulillah. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana karanta Alqur'ani, yana karantar da aluna Alqur'ani, yana fassara wannan Alƙur'ani. Annabi da kansa ya karanta wa Larabawan Alƙur'ani ya sake fassara mun, saboda Alƙur'ani yana ɗauke da waɗansu bayanai wani lokacin ko su Larabawan ba sa iya fahimta abin da Allah ke faɗi, har sai annabi idan ya fassara musu. Wal hikmata, wato hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam kama daga fassaran Alƙur'ani da sauran bayanai, saboda duk wani hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu tafsiri ne na Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani ya jumlace kome, amma hadisan manzo Allah su suke fassara wannan Alƙur'ani. Wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin, lalle kun kasance a cikin bata wanda take mabayyana kafin Allah ya ni'imta ku da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan bai zame mana abin da ya kamata mu gode wa Allah maɗaukakin sarki ba? Ta ya za mu gode wa Allah maɗaukakin sarki? Za mu rinka kallon wannan Alƙur'anin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bar mana kayan gado ne namu, mu gada mu yi amfani da shi, mu gina duniyarmu da lahiranmu akan wannan karantarwa ta Alƙur'ani mai girma. Duk abin da muke nema mu neme shi ta hanyar Alƙur'ani mai girma. Kada mu taɓa yadda kuma akwai wani abin da ya fi wannan Alƙur'ani, ko da wasa ko cikin mafarki, kada ka yadda wai akwai wani abin da ya fi Alƙur'ani. Da haka hidiman da za ka ma Alƙur'ani, babu wani abu a duniya wanda za ka mai iri wannan hidiman. Ka ba da lokacinka, ka ba da dukiyarka, ka yi amfani da mulkinka wurin kafa Alƙur'ani a duniyar musulmai. Inda Alƙur'ani bai kai ga zuwa ba, ka yi amfani da duk abin da Allah ya baka ka kai wa Alƙur'ani zuwa wannan guri. Wallahi inda mun ɗau Alƙur'ani a siffar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke mu riƙe Alƙur'ani, to wallahi da matsayinmu ya kai ƙololuwa can saman sama. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce, law anzalna hazal qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Allah shi kai ɗan adam dai kam ɗan adam ne. Yace da dutse ne aka saukar masa da wannan Alƙur'ani, da za ku ga duwatsun nan khashi'an sun kaskantar da kai, mutasaddian suna farfashewa min khashyatillah saboda tsoron Allah. Amma mu karɓan Alƙur'ani ma mun zo mun kasa, mu karanta baƙaƙen kaɗai ma mun kasa, mun tsaya muna ta ribibi, muna ta hauka, muna ta kallon abubuwa waɗanda matsayinsu bai kai kome ba, muka ɗauke su su ne abun wato girmamawa a duniya. Kusa asalin wannan? Mantuwa da mutuwa. Mantuwa da mutuwa. Da Allah, idan mutum ya zo mutuwa, idan kana kusa da shi, ka gwada duk wani abu na duniya ka ɗauka ka kawo masa ka ce za ka ba shi, idan inda zai iya magana ka ji me zai gaya maka. Me zai gaya maka? Kun san abin da zai faɗa? To Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, menene? Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Zai ce ya Ubangiji, ina da zaka ɗan jinkirta min abin da nake da shi gaba ɗaya na fitar da shi mu na ba da sadaka. Ka maida ni duniya, duk abin da na mallaka zan fidda na ba da sadaka, na yada Alƙur'ani, na taimaka masu karatun Alƙur'ani, na kakkafa makarantun Alƙur'ani. Abin da yake nema a dawo da shi yayi kawai, bai neman wani abu. Wannan kawai Allah ya masa wannan. Allah ya ce masa lokaci ya ƙure. Wala yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Lokaci ya ƙure. Yan uwa, mu ɗauka mu muna kan wannan marhalar yanzu, muna neman Allah ya dawo da mu mu yi wannan aiki.
Allah ya ba mu damar mu ɗauka muna mu Allah ya ba mu wannan damar, kawai abin da za mu hukunta. Amma wannan idan mun iya fin ƙarfin Iblis kenan, mun iya fin ƙarfin zukatanmu, to sa'an nan muke iya amfani da wannan mu hararo wannan, sa'an nan kuma mu yi aiki da abin da muka hararo. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon fin ƙarfin zukatanmu. Allah ya ba mu ikon rinjayen Iblis. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aikin aikata aikin wanda zai amfane mu a duniyar mu da lahirar mu. Abinda muka faɗa ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim.
Malam, ina tambaya.
To Allah ya sa mun sani.
Dangane da wannan giya ɗin ne, wine ɗin nan.
Eh. Eh.
Akwai wanda na yi aiki da shi, ni chef ne, mai aikin girki, chef.
Na'am. Eh.
To ina aiki da shi, to shi yana shan wannan giya ɗin. Da yana shan giya ɗin, wani lokaci in zan yi mai serving ɗin abinci zai ce zan haɗa mai hadda wannan. In ce mai gaskiya an hana ni, ba zan iya serving maka da giya ba. Sai ya ce a ai shi wannan wine ɗin ba no, ba alcohol. Sai na ce a to ni gaskiya tunda yana bugarwa ban yarda a ce ba abin nan ba. Ya ce har musulman suna sha, suna haɗuwa da su a Dubai da menene domin ba musulmi ba ne.
Yawwa.
Sai na ce mai gaskiya ni dai ba zan yi wannan abu ba. Sai ya ce to gaskiya shi in yi haƙuri sabili da ya nunnuna mun hotunan bidiyo ɗin wanda suka haɗu da shi a Dubai da waɗansu ƙasashe. Ya ce ga shi har dukkan musulman mu yawanci friend ɗin shi. Sai na ce to ni dai ba zan yi ba. To shine ya ce to ba ya kore ni ba ne. Ya ce to tunda ba na haɗa abin nan ɗin in je in tambayi malamanmu. Na tambayi wani malami a Zaria, ya ce lallai lallai wannan ba kyau. Akwai wine ɗin da take ba alcohol amma some wine ɗin duka suna da wannan abubuwa. Na ce to ai ni ban sani ba domin nashi shi wanda yake sai mai tsada ne, shi wanda yake sha. Shi ne nake son ƙarin bayani akan wannan.
Ma'ana a nan kana so ka san wannan da yake sha giya ne ko ba giya ba?
Eh, giya ne ko ba giya ba?
Shine tambayar ko?
Eh.
To ban sani ba, amma dai amsar guda ɗaya ce, yana bugarwa ne ko bai bugarwa?
Ni ban sani ba tunda dai shi ke sha. Ya ce dai wannan kawai 'ya'yan itace ne daga ba non alcohol, ba sa alcohol ba wanda yake.
Ba wai magana alcohol, mene ake nufi da alcohol?
Alcohol ka gani shi
Wani sinadari ne ko?
eh, wani sinadari.
To ai ita giya kuma ba ta alaƙa da wannan. Yanzu ba mun yi maganan wani akwai giyan da ake shirewa a bishiyoyi ba?
Eh, kamar irin wannan ne kenan.
Yawwa. To duk abin da ke rikita ƙwaƙwalwa, in dai zai taɓa ƙwaƙwalwa, to wannan abin ya zama kayan maye. Duk kayan maye kuma ya zama giya. Ina fata an gane. Idan ko zai amsa sunan giya, wallahu alam, ban san irin wannan da ake magana ba, wataƙila tana nan kamar kunun zaƙi to. Tunda ba ta ƙara, ba ta bugarwa, in ya ce ba ta bugarwa to ba mu san wani irin wani.
Ni dai ban taɓa sha ba. Ya ce mun dai ba ta bugarwa kuma wai mutanenmu suna amfani da shi abin da ya ce mun.
Wallahu alam. Magana amfani mutanenmu suna amfani da shi, wannan ba hujja ba.
Da na nuna mai ba zan yi ba ne shine ya kawo mun wannan hujja ɗin.
Ha, wannan ba hujja ba. To amma dai zahirin abu a wa'annan abubuwan da aka sani gaba ɗaya suna bugarwa. To duk abin da ke bugarwa kuma giya. Ita kuma giya Allah ya la'anci wanda ya dafa ta, wanda ya ɗauke ta, wanda ya je ya zuba ta a mazubi, ya miƙa wanda yake sha da wanda zai sha gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu. To lafiyanka dai kawai barin wannan.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Shi kamar yadda na fahimci wine ɗin kamar kala biyu ne. Za ka ga a kwalba ma an rubuta wannan non-alcoholic wine. Wani kuma za ka ga ma percentage ɗin giyan da ke ciki, wani 0.5%, 0.1 da sauransu.
Akwai percentage eh.
Kaga wannan giya ne kawai. Amma akwai wanda is purely non-alcoholic wine.
Eh, non alcoholic ba.
To ita menene fa'idarta?
Zaƙi kawai, shan zaƙi kawai.
Shi ne dama.
Abin sha ne kawai, zaƙi kawai.
Domin ya nuna mun maga ya nuna mun.
Sannan malam, akwai wani abu kuma. Wasu exotic juices ɗin ana packaging ɗinsu suna kama da kwalaben giya.
Mm.
Amma gashi an rubuta, kamar akwai wanda ake yawan sai da shi I think ko Eva ne ko Eva ne yauwa, za ka gan su they are
Eva sauransu za a ga
Eh, ni ma wanda ya nuna mai na ga ba non alcoholic wanda ya nuna min kwalba ɗin na gani.
non-alcoholic. To ana rubuta kamar irin su Maltina. Kaga akwai wanda irin shi sak amma giya ne. Akwai kuma wanda za ka ga ba giya ba ne, an rubuta ma a ciki wannan non-alcoholic malt drink. To kamfanonin suna yin irin wannan abubuwan daban daban.
To wallahu alam, gaskiya in dai ba giyar ba ce to babu laifi, amma gaskiya akwai buƙatar a ƙara bincike ɗin. Eh, akwai buƙatar a ƙara bincike.
Yahudawa suke yin su ba
Abubuwa ne waɗanda suke akwai shubuhohi a ciki.
za su iya sa saboda su ba su da amana.
Eh, akwai shubuhohi a ciki. Da wa'yansu abubuwan sai a canza masa siffa, a canza masa suna, a ɗan masa ado, a masa kwaskwariya, amma duk kuma abun guda ne. Wallahu alamu. Na'am.
Assalamu alaikum akramakallah.
Wa alaikum salam.
Akwai abin da nake so a ja hankulan musulmai, musamman matasa. Mu da muke aiki a ma'aikata tare da oganninmu ko kuma wanda suke aiki a gidaje tare da masu gidajensu. Wasu a gaskiya suna ha'incan oganninsu ko masu gidajensu. Ka gane ko? To ina so a mana bayani akan illan yin haka ɗin.
Wannan duk yana iya shiga cikin ƙarƙashin alghulul da muka yi bayani.
Yauwa.
Ka ɗauki abun da ba naka ba. Mun yi bayanin cewa abin da kake da rabo a ciki kaman ganima, kaman dukiyar gwamnati, shi ma yana da munin gaske, min babi aula abin da baka da haƙƙi a ciki. Abin da baka da kaso a ciki, ko mai ƙanƙanta ka zo ka ɗauka na wani ne, to wannan ya fi muni. Ina fata an gane. Shi yasa shi tun a nan duniya aka tanada masa, idan aka kama wanda ya haka ya kai mizani a yanke masa hannu. An gane ko? Amma ga wanda yake gulul ba a yanke musu hannaye. Ga wanda ya saci dukiyar gwamnati ba a yanke musu hannaye, saboda suna da ɗan wani haƙƙi a ciki. Saboda shi yasa aka sauƙaƙa musu. To da haka dai ala ayi halin duk abin da ba naka ba, sauƙinka, zaman lafiyanka shine ka guje wannan abu. Sa'an nan mafi yawa wa'annan abubuwan suna kawo mana illa a rayuwarmu, wanda ta hanyoyin da muka sani da hanyoyin ba mu sani ba. Wani lokacin da zaka ga waɗansu abubuwa suna taso mana na bala'o'i da musibu da makamantansu, suna alaƙa da abubuwan da muke shi da muka sha wanda suke ba na halal ba, ko kuma ayyukan da muke aikatawa na sabon Allah. To shi yasa dole ne idan kana son zaman lafiyanka a duniyanka ma ka kiyaye wa'annan abubuwan, haka nan ma a lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.